Ciniki na 53: Karɓar kuɗi a kan wasan ƙwallon ƙafa. Malamai sun kasa ƙwallo gida uku. Na farko, ƙwallo da ake yi saboda motsa jiki, kamar mutum biyu su haɗu su yi ƙwallo don su tsinka jinin jikinsu. Wannan kam ta halatta matuƙar bata kautar daga ambaton Allah ba, ko kuma sallah idan lokacinta ya shiga. Na biyu, ƙwallo da ƙungiyoyi biyu ko sama da haka suke yi ta inda za su haɗa kuɗi su sayi kofi wanda a ƙarshe ƙungiya ɗaya ce za ta ɗauka. Wannan kam bai halatta ba, saboda daidai yake da caca kuma yana haddasa gaba da ƙiyayya a tsakanin 'yan ƙwallo. Na uku, idan ya zama wani daban ne zai sayo kofin, shi ma malamai sun ce haramun ne saboda akwai ɓarna mai yawa a cikinta, domin ba zai yiwu a tashi irin wannan ƙwallon wani bai ji ciwo ko karaya ba, ga kuma haushi da ƙulewa da yake samun wanda aka kayar, wasu lokutan har doke-doke tsakanin ƙungiyoyi guda biyu. Ciniki na 54: Sayar da abinci ga 'yan fashi da kidnappers. Imran ɗan Hussein ya rawaito hadisi daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa ya hana sayar da makamai lokacin da ake fitina. Malamai suna cewa abin da ya sa aka hana wannan cinikayyar shine don kar mutane su fada cikin sabon Allah. Don haka sayarwa barayi da 'yan fashi kayan abinci da za su samu ƙarfi su yi ta'addanci duk yana cikin wannan. Ciniki na 55: Cryptocurrency. Wannan wani nau'in cinikayya ne da ake yi ta yanar gizo ta yadda mutum zai sanya kuɗinsa, sai kamfani da ke mu'amala da shi ya juya kuɗin zuwa digital money. Zai dinga ginin suna hauhawa ko kuma raguwa a wasu lokutan. Wannan cinikin ya saɓa wa ƙa'idojin cinikayya a musulunci saboda ya ƙunshi rashin tabbas, saboda ba a san ainihin kamfanin da ake mu'amala da shi ba. Sannan inda za a riƙe maka kuɗin, baka san wanda za ka tuntuɓa ko ka yi ƙara ba. Bugu da ƙari, ƙasashe da yawa ba su ɗauki wannan cryptocurrency a matsayin kuɗi ba. Kuɗaɗen da muke amfani da su takardun banza ne matuƙar hukuma ba ta yarda da su a matsayin kuɗi ba. Ciniki na 56: Sayar da nono a cikin hantsa da kuma gashi a bayan dabba. Wannan nau'in ciniki, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya haramta shi a hadisin Tabarani saboda ya ƙunshi rashin tabbas, tunda an jahilci adadin yawan gashi da nauyin nonon da ke cikin hantsar. Yana daga cikin sharuɗin cinikayya sanin haƙiƙanin abin da za a sayar.